To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan rukuni na Ra'ayi Daga Titi. Mun dai kalli yadda shaƙatawa da kuma irin yadda al'umma ke amfani da ranakunsu na Asabar da Lahadi don yin nishaɗi, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja. To a daidai wannan gaba kuma mun shigo wato zagaye na ƙarshe a gaban farko, wato inda za mu tattauna da bakonmu na musamman. To a yau dai mun karɓi bakuncin mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan ɗan gwagwarmaya mai kishin Arewa, sannan kuma ɗan jarida ne har ila yau, wanda kuma a yanzu haka shine wato daraktan yaɗa labarai na wannan ƙungiya ta Rebuild Arewa Initiative for Development, wacce ake a taƙaice akan ce mata RAID, wato Bitako Abubakar Umar. To a ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri. To wa alaikum salam. Ya wato masu kallon mu, kuma maudu'in da za mu tattauna shine irin ko halin da Arewa ta samu ko yankin Arewa ya samu kansa a ciki a daidai wannan lokaci da ake ta maganar haraji, dokar haraji da makamantansu. To ranka daɗe, wannan ƙudurin dokar haraji da ke gaban majalisar dokoki daga fadar shugaban ƙasa ya tada ƙura. Kana daga cikin waɗanda suke ganin illolin a ɗabbaka wannan ƙuduri a daidai wannan lokaci?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai zan ce bana cikin, bani da ra'ayin a ɗabbaka wannan kuduri ta sabon wannan dokan nan ta kara haraji ko kuma ta yadda za a sarrafa harajin Najeriya. Dalili kuwa, mu a matsayinmu na al'umma, kuma a matsayinmu na 'yan Najeriya wadda muna practicing tsarin dimokuraɗiyya.
Ba mulkin soja ba.
Ba mulkin soja ba, wanda shugaba kawai zai ce ma kaza ko zai ce ma kaza kaza ko al'ummanta kaza za a yi kuma a bi haka. Wannan tsari ne wanda duk abin da shugaba ko kuma gwamnati ta ɗauka a matsayin ƙuduri, dole sai an baza shi a teburi, kowa ya kawo nashi gudumawa, a tantance a ga ya dace ko bai dace ba. To misali a arewacin Najeriya wanda take da yawan al'umma, wanda ta abin nan ta da al'umma da kuma annan kuri'unta Yawa, ya fi na ainihin kudancin kasan Najeriya.
Yawa, ƙuri'u.
Sannan kuma shi zaɓaɓɓen shugaban kasa na yanzu mai ci yanzu yana da abin nan yawan kuri'i saboda 52 da wasu ɗigo a arewacin Najeriya. Ba yadda zai yi ya zo ya ce ya kawo wannan kuduri, ya ce lalle lalle sai a yi shi. Dattaɓin Arewa da gwamnonin Arewa da sarakunan Arewa da kuma ire-iren mu civil society organization, mun ce bai yi ba, kuma ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu amince da wannan kudurin ba. Hujja shi ne Ya dalili ɗaya tukunnan, kaga a tsari irin wannan kudurin ya kamata daga cikin wakilai zai fito, bai kamata ya zamanto executive bill daga shugaban kasa ba.
Yawa, to shine. Oh, daga majalisa ya
Daga majalisa ya kamata a ce ya fito, ko kuma a'a, daga ainihin wannan agency FRS na tara Haraji su ya kamata a ce misali wannan bill ɗin ta fito wajen su.
Na tara haraji.
To alhamdulillahi da ta fito daga wannan tsarin shugaban kasan ma, menene abin la'akari? Menene ainihin babban illansa?
Yawa, me?
Babban illansa ita ce kasa Najeriya tana da abin nan masassara, tana cikin masassara. In na ce masassara, tana ciwon malaria, ga yunwa, ga talauci, ga rashin zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ka gane, wanda rashin zaman lafiya, misali irin faɗi-faɗin Boko Haram, wanda sama da shekaru 10 Ana fama da rigimar Boko Haram.
Shi ma ba a kai ƙarshen sa.
Ba a kai ƙarshen sa ba. Wannan rikicin Boko Haram ɗin nan da kuma banditry a Southwest, shi a arewacin maso yamma na Najeriya, da kuma arewaci na tsakiya Najeriya, da kuma wanda na faɗa ma a Boko Haram ta shi'a ta inda na fito kenan, shiyar Arewa maso gabas.
Inda ka fito, arewa maso gabas.
Kaga wa'annan rigingimun da faɗe-faɗin da tashi hankulan dukka sun rusa duk wani tsarin istisadiya, ma'ana harkokin tattalin arziki. To bi ma'ana, a takaicin magana shine wannan tax reform bill ɗin nan da aka kawo, shugaban kasa ya kawo, ya ce lalle sai a yi implementing ɗinsa, shine kaman kar ka kara kar ka rage. Mutum ne yana kwance a asibiti yana ciwon rashin jini, either leukemia or sickle cell, sai ka zo ka ce masa ya yi donating blood.
A'a, shi da yake kwance.
Shi da yake kwance yana ƙarancin jini.
Doesn't make sense.
Ka gane?
Wannan
That is the equivalent of it. To kaga kenan mutumin da yake ciwon rashin jini, ka zo ka ce ya ba da jini, to ba abin da ka tunkare shi da shi, ba ka neman wani professor ko wani malami ko wani boka ya ce maka mutumin nan da yake neman ka ba shi jini nan maƙiyinka ne, yana so ya halaka ka.
A misalin ya kai haka?
Ya kai haka. Ana magana fa ba a cin abinci, Malam Umar. Ana magana ana insecurity, wanda insecurity nan indices ɗin ya rusa tsarin mutane, ya rusa arzikin tattalin arzikin ƙasa Najeriya, wanda ba za a iya walwala ba.
To amma shi haraji ai so ake a farfado da tattalin.
Kuma Ta yaya za ka farfaɗo da? Malam, na ce maka fa mutum ne wanda yana kwance a asibiti bai da isasshen jini, kace ya ba da isasshen jini, wanda tattalin arziki ya kake so ka raya shi? Ai baka ɗauko hanyar raya shi ba. In ka ɗauko kana son ka raya shi, me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi ita ce ka bari ya warke daga jinyansa. In ya warke daga jinyansa, alabashi yana na yana hal walwala, sai ka ce masa, to ni yanzu ina buƙatar jini. Bi ma'ana ne, to draw a kind of analogy shine ita ce allow the economy to stabilize.
Shi dole sai tattalin arziki ya daidaita.
Sai ya daidaita, sai ka kawo wani tsarin haraji. Yanzu tukunnan ma muna da tsare-tsaren haraji wanda yana wahal da talaka Najeriya.
A yanzu haka.
A yanzu haka. In ka dubi, in kai ma'aikaci ne, in ka dubi yadda ake ciccire ma albashi daga PAYE, pay as you earn ɗinka zuwa albashinka yana shiga banki, ana banki tana cire VAT, banki tana cire maintenance, banki tana cire kaza, banki tana cire kaza, wannan kaɗai ya ishe ka.
Gaskiya ne.
Ka gane? So at this particular moment wannan ƙudurin baya kan gaba. A bari mu samu stability.
A samu daidaito.
A samu daidaito a ƙasa Najeriya, particularly mu shiyar arewacin Najeriya, bai zo mana daidai ba.
To amma ranka daɗe, mu kalli ana magana cewa akwai wannan doka kamar hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Arewan nan koyaushe sai a ce mu ne da matsala, mu ne ake dannewa, ana ba a ƙaunar mu, kuma mu muka fi yin shugabanci a Najeriya tun daga samun 'yancin kai har zuwa yau. Ina matsalar take? Anya mu ma ko ba ma contributing, ba ma taimakawa wajen ruguza arewan da kanmu?
Eh, to abun tsari biyu ne.
Na'am.
Arewacin Najeriya, kamar yadda na fara cewa, mun fi yawa. Kuma kar a manta marigayi shugaban kasa Janar Sani Abacha shi ya kawo mana six geopolitical zone a Najeriya.
Yankoki.
Yankoki yanki shi'o shiya, shiyar arewa maso gabas, shiyar kaza kaza, guda shida. In ka ɗauki guda shidan nan ka cikaf ɗinta, sai ka tar arewa ita karan kanta tana da shi uku a cikin nawa?
A cikin shida.
A cikin shida. Arewacin Najeriya tana da jihohi, muna tsarin federation wanda akwai local government, akwai state, akwai ƙaramar hukuma, jiha, sai kuma federal government, gwamnati ta tsakiya. To in ka ɗauki wannan tsarin ma, a cikin jihohi 36 da FCT, birnin tarayya, muna da jihohi 20 a 36. To ka gani kenan ba ka bukatan wani masani ya ce maka arewacin Najeriya ta fi yawa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
To a Tunda tsarin dimokuraɗiyya yake ake yi, ya kamata dole a tsarin dimokuraɗiyya a ɗaga mana. Wannan is natural.
A ɗaga mana kamar Oho, to.
A ɗaga mana kafa. In muka ce bai yi ba, to an samu majority. Dama majority ake bi. Na biyu, mu ma kamar yadda ka faɗa, in ana duba laifin ɓera na daddawa ma Akwai shi, saboda warinsa, warin daddawan nan shi zai jawo ɓera.
Daddawa ma akwai shi. Jawo ɓera.
To mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ce na ce na ambaci wannan kalma? Bayan rasuwan kashe Sardauna da su Sir Ahmadu Bello, abin nan, Sardauna, Sir Ahmadu Bello da kuma su Tafawa Balewa da wasu jajirtattun shugabannin arewa, kuma shugabannin arewa ne, kuma shugabanni ne wanda suka yi wa Najeriya aiki a matsayin kasa ɗaya, ka fahimta? Ba wani bambance-bambance. Su lokacin nan sun ma kasa ne aiki, ba wai a'a ɓangaranci ba.
Ɓangare ba, eh, haka ne.
Bayan kashe wa'annan mutane, wanda makasudin kashe su shine a rusa shi'ar arewacin Najeriya.
Eh, amma wannan zargi ne ai.
Ba zargi ba ne, is clear ai. Don yadda ka dubi tsarin kuɗin ma, rusa tsarin arewacin Najeriya ne.
Tunda su arewa kawai aka kashe, shugabannin arewa.
Shugabannin arewa aka kashe, wanda bayan haka sojoji da suka review da kuma dattaɓe suka review, sai aka tarcewa eh, lalle fa wannan abun ba justification.
Ba adalci.
Ba adalci. A bisa wannan, akwai dattijon arewa daga jihata wanda ya yi yunkuri ya sadakar a Ibadan, ya ce in ya shiga wannan wuri akan Aguiyi Ironsi minti 15, in bai fito ba, to ai bombing gidan gabaki ɗaya.
Kana nufin Tiwa da Janar Tiwa Danjuma?
Kwarai da gaske. Kaga Tiwa Danjuma, mu ɗauki misali, mutumin jihar Taraba ce, kabila ce Jukun ne, ba Bahaushe ba ne, Bahaushe ba ne ko Hausa Fulani ba ne.
Amma arewa kawai.
Arewa kawai ya duba, kuma Kirista ne, ba musulmi ba ne. To bayan wannan, abin da nake son ka fahimta, wanda shine ummul aba'isa matsalan shi'ar arewacin Najeriya, bayan shuɗe wa'annan bayin Allah da nan ambata, sai aka samu matsala, sai aka ruka tusawa shugabanni da suka fito daga baya har zuwa yanzu da kuma shigowar demokradiyya, sai aka riƙa amfani da ɓangiranci da kabilanci da addini. Aka bar issue na developmental abin agenda completely, aka aje shi a gefe. Gwamnoninmu kowanne wata in suka karɓi monthly allocation daga FAAC, daga tarayya, kawai gwamna yana signing wannan, ba zai taɓa zama a jihansa ba. Sai ka ji gwamna yana Dubai, gwamna yana Germany, gwamna yana South Africa, gwamna yana America, gwamna yana ina. Kuma gwamnoninmu nan ba wai da kudurin jiha da amincewan jiha suke zuwa ba, suna zuwa sharholiyarsu ne, su saci kuɗinmu, su ɗibi kuɗin talakawa, su ɗibi kuɗin da ya kamata a gina jihohin arewacin Najeriya, jihohinsu, jihohin da ta gina su, ta gina iyayensu, ta gina wanda ya kamata ta gina 'ya'yansu, ta gina generation ɗinsu.
Amma Wasu na cewa ya kamata a bambance ga masu yi ga wanda ba su.
Ai yawancinsa abinda muke faɗa, alkalman ta masu yi ɗin, waɗanda suke cikin suke wannan mugun abin ɗin, alkalman ta ninka na kirkin. Dama in research, in kana conduct, kana bincike, tsarin bincike shine in ka samu 70%, to percentage ɗin ya haɗe negative one ɗin, to zai a ci sai a labeling a ce kaza. Wannan tsari ne na research. To abin da muke faɗa, gwamnoni mu a kasari in suka karɓi subvention namu sun tafi. Ba gwamna takamamme a arewacin Najeriya wanda ya yi initiative wata project, wanda project ɗin nan au masana'anta ne, au wani aiki ne wanda har yanzu zai sustain shi jiharsa, wanda har yanzu zai iya generating revenue, ka gane ko? Wanda revenue in babu annual allocation zai iya biyan ma albashi, babu shi.
To ai ba za ka yi maganar haraji ba sai akwai masana'antu.
Ya to shi ne muke magana.
To ba masana'antu.
Tun da ana sa Gwamnonin nan kafa, karka manta, su suke zuwa su aji su suna akwai budget da suke kowane shekara. Wallahi malam, da za ka bi kai ka dubi, kai bincike akan budget gwamnonin arewa musamman suke yi, kaso 30 a cikin budget din ba implementing ɗinsa. Kuɗin wawushe shi ake yi a tafi da shi. A muna ganin su, wannan ya saci Taraba ta Taraba ta jiya da fita. Tsohon gwamnan Darius Ishaku Dixon ba project guda ɗaya da bi. In akwai shi, mutum ɗin ya fita ya kalubalance. Ina yake? Gada ne guda ɗaya wanda ya yi raba Taraba kashi biyu, flyover guda biyu wanda ake masa lakabi da Bangon Darius, guda ɗaya. Ya je ya yi gadin na Kunkumba wanda babu shi. To daga nan babu a wani project a shekara 8 ɗin nan. Yanzu ana zargin sa da haɗin kai former permanent secretary na Local Government and Chieftaincy Affairs, Bello Yero, sun yi almundana, sun wawuce kuɗi to the tune of 37 for something billion naira. Yanzu suna kunguma kumba a kotu nan Abuja.
A EFCC.
A EFCC. To wannan ga Yahaya Bello, matashin gwamna, suna ta kore-kore kusa da shekara 8, 6 da EFCC. Duka wayannan gwamnonin arewacin Najeriya ne. Misalai kenan daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya wanda suke ɗiba kuɗaɗen abin nan jihansu wanda ya kamata su kirkiro masana'antu da ayyukan yi da wasu harkoki wanda za ta bunƙasa tattalin arzikin jihohinsu, ba sa yi.
To yanzu kuma suke kuka.
Yanzu kuma suke kuka an kawo musu wasu tsari wanda in tsarin nan aka adopted ɗinsa, aka implemented ɗinsa, to kwata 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 su albashi ma ba za su iya biya ba, bare su samu kuɗin da za su sata.
A'a, ba su ce haka ba ai.
Ai ina faɗa ma ne, ai nan ne ake dosa da kake da ka yadda da kar ka yadda, shi ne tsarin.
Na ga fa Aisha kamar tana da tambaya ne.
To akwai Malam Kabiru Dandago, wanda professor ne a wato ɓangaren accountant, inda ya ba da shawara ga gwamnatin tarayya, yake cewa a kashe wato rashawa, me yake da suna?
Eh, cin hanci.
Cin hanci da rashawa.
Shi VAT. Wato ya ba da shawara cewa harajin VAT a kashe ta, inda ya ba da shawara cewa masu hannu da shi ne, wato masu dukiya, su ne ya kamata Su biya harajin duk wasu dukiyoyinsu da wasu asset gidajensu, wanda zai bambanta tsakanin talaka da mai kuɗi.
su biya. Da mai kuɗi.
To me zaka ce a kan wannan shawara da shi Kabiru Dandago ya bayar?
To kaga kin ga Waɗannan ra'ayinsa ne. Kin ce masani ne akan tattalin arziki ko me?
Eh, accountant.
To kaga mu a namu tsari, zan faɗa kuma ina faɗa kuma zan ƙara faɗa, duk wanda yake da ciwon rashin jini baka buƙatan ya ƙara jini, ka nemi ya baka jini.
Ya baka jini.
So completely wannan abun kaya bata faɗa akan gaba ba, a gindin kaba ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma gaske magana ba, ai shi wannan tsarin da Kabiru yake faɗa, wannan shi masanin tattalin arziki yake faɗa, ina ga already yana na in place. Saboda misali, kowanne kamfani, a misali a TETFund, tsarin TETFund, akwai policy, kowanne kamfani masana'anta a Najeriya akwai certain percentage, ina ga 2% suke biya ma
jami'o'i ko jami'o'i
jami'a abin nan jami'o'i da kuma wannan TETFund, Tertiary Education meme fund ɗin nan, funding ɗin nan, no, just specifically for the funding of education. Sannan akwai wasu haraji, harajin da ake dan dora musu wanda su ma ya kasance part of their own contribution a kasa.
Haka ne.
Kaga wannan, to me, ni wannan yayi take place. Sannan kuma karka manta, yanzu from dama aka ce daga 500,000 ne zuwa miliyan 1 zuwa sama, in za ka yi depositin kuɗi a banki, akwai percentage da ake cirewa. Wannan already is in place. So ire-iren wa'in ababen duka they are already in place. Amma yanzu wannan tax reform ɗin da ake magana, hajiya, ana magana ne iya kuɗinka iya shagalinka. Abin da ka yi generating a revenue, wanda ka yi generating ya yi accruing to revenue allocation, revenue na tattalin na kasa, shine in aka zo boxing, in aka zo rabawa, za a bi based on percentage a baka. The general rigiman kenan. Ki bar wani dogon turanci da dogon bayanan da ake.
Kin gane? Sannan kuma wasu masana'antu biyunta shine wata yawancin masana'antunmu headquarters nasu a Lagos. Kai zaka kana nan a Abuja nan, misali ana Tecno phone a Lagos, headquarters ɗinsu a Lagos. Chunk of mutane wanda suke sayan kayan a Kano suke. VAT da ka biya akan wannan wayan da ka saya zai tafi Lagos, inda aka sayi kuma consumption, place of consumption, da kuma inda yake biya abin nan a Kano.
kuma Shi ya tashi a
Shi ya tashi a zero. So ina justification anan? Shi yasa gwamnonin arewa, particularly wannan dan albarkan gwamnan Borno, Professor Umar Babagana Zulum, ya ce in dai za a yi with all sense of respect, sincerity of purpose, shi shugaban kasa akwai wasu clauses, wasu ma'ana, wasu sashe-sashe cikin wannan kudurin a cire su, because wa'annan ɓangarorin, to bangarori ne wanda take son ta illata shi yadda ta kawo shi.
Babagana.
Ba yadda zan zo in maka campaign, in zaɓe ka, ka mun alkawari za ka mun adalci, ka zo ka ci mulki, ka zo ka zanna, mun yi yarjejeniya, sannan ka zo ka ɗauki guduma kana bugun tsakiyan kaita. Ba zan yadda ba.
To ya kai haka misalin?
Ya kai haka, ya kai haka. Ni jam'iyyar, ni dan APC ne, ni ma na yi takara a APC ɗin nan.
Eh, ƙwarai.
Kana fahimta ta? Ba mu zaɓe shi don ya zo ya zalunce mu ko ya rusa tsarinmu ba. Ya zo mana da agenda na Renew Hope. In aka ce maka Renew Hope, a taƙaice jaddada me?
Fata.
Fata. Ma'ana fatan ka dama ta raunana.
Eh, gaskiya ne.
A wannan tsarin muka tallata shi, a wannan tsarin aka amince da mu, a wannan tsarin aka zaɓe shi, a wannan tsarin shi'ar arewacin Najeriya ta kawo kuri'u na dukan kuri'u ɗigo abin 52 da wasu ɗigo.
Eh, ƙwarai. Kusan 53.
Kusan 53. Kuma ka zo disan mutum ya zo ya ɗauki guduma yana rangwaɗan mu a kai, kuma mu ji shiru, bai yiwuwa.
Gaskiya abin da ke cima duk ɗan arewa tuwa ƙwarya ke da, domin a tarihin ƙasar Najeriya, 'yan shiyar arewa sun fi ɗan kuɗan kowane shiya da ya mulki wannan ƙasa. Kana duk kuma wani da ya zo shugabancin Najeriya sai da ƙuri'un 'yan arewa. So wani abin in ka duba, kuma in ce me kake ganin yake kawowa ba sa duba wa'annan 'yan shiya 'yan arewa? Domin dole sai da ƙuri'un 'yan arewa suke mulki. To me yake sa kake ganin ba sa duba duk wani abu da zai kawo ci gaban arewa?
Yawa, kin ga rayuwa ɗin nan, akwai wani masanin ilimin kimiyya da fasaha, Charles Darwin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Charles Darwin ya kawo wani theory of evolution, tsauyawa with time, komai na canzawa. Kuma shi mutum bani adam is dynamic. Shi rayuwa karan kanta ta dogara na based on competition, strong one.
Yarjejeniya, eh.
Yawa, strong one fit.
A yi ta gasa.
Yawa, gasa. Wanda ya fi ka sai ya haɗe ka. Muna tsarin dimokuraɗiyya. Wasu ɓangarorin arewa kasan nan suna gani mu sakarkaru ne, ba mu da wayo. Sun samu ilimin zamani sama da shekara 100 kafin na mu samu. Kaga wannan tsarin yana cikin wannan tafiya, tsarin wannan competition. Duk wani hanya da za a fito technically a nuna maka sakare ne, a ɗora ka, a haɗe ka, tana cikin tsarin. Shi ire-iren waɗannan abubuwan shi ya samar da irin su Boko Haram, shi ya samar da irin su bandit, shi ya samar da su irin yanzu an Kar ku zauna lafiya, a yaƙe ku, a fi ƙarfin ku, a lalata ku, a lalata tsarin ku, a mulke ku.
Saboda kar ku zauna lafiya.
A rage yawan ku.
A yau a rage yawan ku, a mulke ku. Yanzu a arewacin Najeriya ne zaka samu Hausa Fulani. Hausa na kiyaman Bafulatani, Bafulatani na kiyaman Hausa, kuma an yi auratayya, ya'ya sun zamanto ɗaya, jinsi ɗaya. A arewacin Najeriya ne zaka samu Krista. Ni a gidana, a matsayin ina musulmi, akwai Krista a gidana.
Ka gani.
In ka je shi'ar North East, da wuya ka samu gida wanda ba Krista ba musulmi.
A sosai.
Kafin nan zuwa addinin Musulunci, muna da ɗabi'unmu da al'adunmu. Kuma duka kace kaf arewacin Najeriya, kusan ɗabi'unmu da al'adunmu ya zo ɗaya: karamci, zumunci, mutuntawa, kyautatawa.
Gaskiya.
Amma yau duk ba.
Duka babu su. An ɗauko siyasa, siyasa da akabidanci da akidanci da wa'annan, an yi amfani da shi an rusa mu. Kristan Najeriya, arewacin Najeriya yana kiyaman musulmi, musulmi na kiyaman Krista, musulmi na yakan Krista, Krista na yakan musulmi. Ai kwanan nan ƙungiyar mu ta fita.
Wannan ta
Rebuild Arewa Initiative, mun zagaya jihohi 14, wanda muna son daga gobe ma za mu sake fita mu je su Nasarawa, Benue da su sauransu zuwa Kebbi, sauran jihohin da ya rage. Mun je Plateau, mun je wajen Bongon Jos, mun je shugabannin addinai biyu ɗin nan, Krista CAN Association da Muslim Association, abin nan, JNI, Jama'atu Nasril Islam. Mun je muka bi muka je Bauchi, Gombe. Yawa abinda muke tallatawa, zaman lafiya, samar da zaman lafiya, haɗin kai da kuma ci gaban arewacin Najeriya. Kuma zaman lafiya ɗin nan ba za ta samu ba fashe sai ni da kai mun amince mun fito daga sashi ɗaya, mutane ne masu kyakkyawan al'adu da ɗabi'u, kuma muna zaman lafiya da muna mutunta juna, muna karama juna, ba ma kiyaman juna, ba ma kiyaman akidojin junanmu.
In ba haka aka yi ba.
In ba haka aka yi ba, wannan tafiya ɗin za a ci mu da yaki, za mu zama Somaliya, za mu zama Sudan ta yau, za mu zama Palestine ta yau. Ka gane wannan ababen nan, hajan da muka riƙa tallatawa, kuma ababen da muka riƙa samu labarai da bayanan da muka riƙa samu kama daga sarakunan gargajiya, first class chief ɗinsu, da kuma ainihin shugabannin addinin kan Krista, CAN Association, da kuma Jama'atun Nasr abin nan Nasr Islam, ko kuma wasu jihohi suna amfani da Muslim Council, da kuma civil society group.
Islam.
Bayanan da muka samu, wallahi malam, musamman ma da muka zo wajen Sarkin Katsina, da kuma muka zo Arewa House Na Kaduna ran Asabar, wallahi kowa sun da ya kwalla.
Na Kaduna. Saboda me?
Saboda yadda yanayin ta lalace, ta ɗauki wani yanayi wanda kake gani kusan ka ce ma ba hanyar gera.
Amma akwai ACF, akwai
To, ka kawo magana ACF, ka kawo magana kyakkyawa. ACF ma'ana Arewa Consultative Forum. Muna da Northern Elders Forum. Muna da a'a wasu kungiyoyi haka nan da yawa. Ƙungiyoyin nan over time ba sa community engagement. Su bar Kaduna, su shiga jihohi jihohi, sako sako na arewacin Najeriya, su yi abin da mu muka yi.
Su zagaya. Ba sa yi.
Ba sa yi. Suna gayyato mutane ne. Kwanan nan aika muka yi Sardauna Memorial a nan NAF Center.
Nan Abuja.
Abuja, wanda an kira gwamnoni da matasa da to matasan da aka ce su ajandan ma na Arewa Sardauna abu nan Memorial lecture da aka yi a nan Abuja ɗin, na NAF Center ɗin, an targeting matasa. Sai muka zo muka samu matasan ma kashi 10 ne representation ɗinsu.
A cikin 100?
A cikin 100.
Kai.
Kawai mun samu dattabai ne a wurin. To kaga Sako bai isa ba.
Sako bai isa ba.
Ba na mantawa a wannan taron, gwamna na yanzu na Allah masa albarka, gwamnan Uba Sani na Kaduna, yake cewa, "To ina matasan?"
Gaskiya babu.
Ka gane? So mu Rebuild Arewa Initiative for Development muka ɗauki wannan nauyin, muka ce mu je mu yi filling wannan gap. Mu rebuild ne, sake Ginawa ne.
Ginawa ne.
In aka ce sake ginawa, ma'ana wannan ginin na na nan, amma ta sa akwai matsaloli da tattare da ita. Shi yasa muke bi jiha jiha, kuma muka identifying wa'annan dattaɓe da kuma matasan civil society organization, me yake faruwa, ga manufofinmu, ga abin da ya kamata mu yi don mu fita daga cikin matsalolin da muka samu kanmu yau. Malam,
Amma wannan ta haɗa dattawa da matasan ne a cikin tafiyar duka?
Dattawa da matasa ne. Akwai masanan ilimi, akwai manoma, akwai 'yan siyasa ɗin, saboda duka rikicin ta fito ne daga 'yan siyasa. 'Yan siyasa su suka rusa, kuma 'yan siyasan nan duk 'ya'yanmu ne, kallinmu ne, 'yan uwanmu ne, iyayenmu ne, daga gidajenmu suka fita. Kuma har ila yau in muka zaɓe su suka je, sai su manta da mu, su rikida su zama kuraye, Su rikada su zama damisa, su rikada su zama
Bitako.
Ka fahimta?
Eh, don su cutar da
Don su cutar da mu. Cin haka za mu ci gaba? Sannan kuma mu ɗin ma muna da matsala a tsarin zaɓen shugabanninmu.
Da tambayar da na so yi kenan.
Yawa, menene matsalolinmu? Kudancin arewacin Najeriya misali, bari mu yi comparison. Ba za
ka dai ba mu da isasshen lokaci, watakila cikin minti 1, 2 ka kawo mana solution ɗin da ake so nan gaba, watakila mu gayyato ka mu faɗaɗa.
Yawa, solution ɗin musamman na arewacin Najeriya shine number one, duk wanda yake riƙe da ragamar mulki a Najeriya, kama daga kansila zuwa gwamna zuwa sanata, ga baki ɗaya ya koma ya zama ɗan arewa mai tarihi, mai gina son sake gina shi'ar arewacin Najeriya. Ka gane? Na biyu, mu saki addinanci da kabilanci da siyasan bangaranci da siyasan sata.
Sata, gaskiya.
Ka gane? Abin da yake na talaka, a yi adalci a baiwa talaka. Abin da yake na al'umma, a haɗu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya, a yi tare.
Amma zai yiwu kuwa?
Dole, wallahi dole, ko mu yi ko mu sunduma a cikin rami a binne mu.
Subhanallah. To, Allah kada ya nuna mana wannan lokaci, kuma wannan gwagwarmaya da kuke, Allah ya bada nasara a ciki.
Allahumma.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu. Ina ga Aisha, ya kamata mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Takaitaccen
To, masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye na wannan safiya ta Talata. Yanzu kuma za mu tafi zuwa ga sharhin jaridu idan mun dawo daga wannan. Amma duka dai bari mu tafi hutun a wani lokacin, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu.